Asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai ƙara bunƙasa a ragowar kwanakin wannan shekara da ma shekara mai zuwa. Daraktan IMF a Nijar, Watara Watabona, shi ne ya tabbatar da hakan a yayin wata ziyara da ya kai wa Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine a wannan makon. IMF ya ce yana sa rai ƙasar ta Nijar za ta samu bunƙasar tattalin arziki da kaso 8.8 zuwa ƙarshen shekarar 2024 da muke ciki, tare da hasashen cewa ƙasar za ta ci gaba da ɗorewa kan ci gaban da take samu, inda tattalin arzikinta zai haɓaka a shekarar 2025 da kaso 7.9 cikin ɗari. Watara ya ce za a samu wannan bunƙasa ta tattalin arziki ne saboda ƙwararan matakai da Nijar ke ɗauka wurin haɓaka tattalin arzikinta. Hakan ne ma ya sa ya jinjina wa Nijar ɗin tare da taya ta murna kan namijin ƙoƙarin da ƙasar take yi a fannin ci gaban tattalin arziki. A baya-bayan nan ƙasar ta Nijar ta duƙufa wajen ɗaukan matakai daban-daban da nufin haɓaka tattalin arzikinta, waɗanda suka haɗa da bunƙasa fannin wutar lantarki, inda ko a watan nan sai da ƙasar ta samar da sabuwar tashar wutar lantarki a Yamai don samar da ƙarin hasken lantarki a ƙasar. A bara ma, Nijar ta ƙaddamar da tashar sola mafi girma a ƙasar mai fayafayen sola fiye da 55,000 waɗanda za su iya samar da megawatt 30 hasken lantarki, kamar yadda ministan ma'aikatan makamashi Muhammad Mustapha Barke ya bayyana. Haka kuma a makon nan ƙasar ta ƙaddamar da wata masana'antar sarrafa rodi da aka gina ta hanyar zuba jarin sefa biliyan 2, wadda za ta riƙa samar da tan 20,000 na rodi a duk shekara tare da samar da guraben ayyukan yi ga dubban matasan Nijar. Irin waɗannan matakan da Nijar ke ɗauka na bunƙasa ƙasar ne yasa IMF ɗin ta ce za ta ci gaba da baiwa ƙasar goyon bayan da ya dace wurin aiwatar da ayyukan ci gaba a ƙasar. Duk da raba gari da Nijar ta yi da ƙasashen yamma da wasu hukumomi na ƙasashen yamma tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa ƙasar a watan Yulin bara, ƙasar na ci gaba da ƙulla alaƙa mai ƙarfi da asusun na IMF, domin ko a bana sai da ya sanar da bayar da bashi na dala miliyan 71 ga jamhuriyar Nijar.